Barkanmu da sake saduwa da ku masu kallon mu, masu bibiyan mu a wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare a cikin tashar mu na Sunna TV. Ni wanda nake jagoran wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, da Malama Juwairiya Usman Suleiman wanda take tattaki domin ansa tambayoyinku da bada fatawa akan darasin da wannan shiri namu ya hango a kowanne sati. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Yau madubiyanmu insha Allahu malama zai ja mu ga tarbiyya.
Na'am.
Tarbiyyan kuma yanda yanzu rayuwar gabaki ɗaya sai in ana ga kana da ƴa mace sai lura da me ake cewa ne da raruma gabaki ɗaya sai ya tafi akan mace.
Eh, tarbiyya yana kan mace, komai dai na kan mace.
Sai ai neglecting Side of 'ya'ya maza.
na 'ya'ya maza.
Kuma 'ya'ya mazan nan su ma fa sun ma fi buƙata because su ne jagoran rayuwar, su ne mazaje, su ne iyaye, su ne yayi in ba uba, su ne komai. To kuma in aka ce an watsar da su saboda ana protecting wannan 'ya macen, to su kuma fa idan ba su gyaru ba, to wannan 'ya macen ma fa ni a nawa mahangan ba za a samu wannan tarbiyya ba. Tarbiyya ta da abun tsoro, yara ƙanana suna aikata abin da suka ga daman aikatawa, babu kwaɓa, babu ja, babu so many things a cikin wannan al'umma namu na musulmai na Hausa Fulani. Su malama, me zaki ce akan nan?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada fa'alil lima yurid, wanda ya sake kaddara saduwar mu da wannan tasha mai talin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa haka, amin summa amin. Kin yi tambaya game da tarbiyya na 'ya'ya maza, wanda ake kaman kau da kai akan tarbiyyar 'ya'ya maza, wanda so tarin yawa zaki duba ki gani idan namiji yayi abu komin muninsa sai a ce ado ne, idan mace ta yi sai a ɗauke shi da zafi, wanda wasu suna gani ma kaman yi wa namiji tarbiyya bai zama dole a kansu ba. Wasu suna ganin cewa zaki duba in kaman a gida ne ma, yadda za a yi wa mace da yadda za a yi wa namiji daban ne. Har wasu suna lura suna gani kamar yadda ake wa 'ya'ya mata tarbiyya kamar har yanzu ana wannan duniya na jahiliya. Idan ilimi ne zaki ga za a yi ƙoƙarin ba wa ɗa namiji, idan har wani tattarewa ne za a tara mace ne, shi namiji kawai za a sake shi sakaka. To gaskiyan al'amari abin da nake so mu sani shine idan an yi maganar tarbiyya, tarbiyya yana kan kowa ne. Domin wannan al'umma da muke so ta zama ingantacciyar al'umma, al'umma ba za ta zama ingantacciyar al'umma ba matuƙar mun kau da kai akan ƴaƴayenmu. Ƴaƴanmu nan da muke magana, maza da mata, su suke tabbatar da wannan al'umma. Sa'annan kuma su wannan idan muka ba su wannan tarbiyyar, su ne za su iya zamantakewa na auratayya lafiya kalau, su ma su hayyafa a ci gaba da alfahari da wannan al'umma. So abin da nake so in jawa mutane hankali akai shine yadda ake tarbiyyar. Abin da ya kamata mu sani shine tarbiyya ne, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, baya farawa daga sama. Ba za ki ɗauka ko haka kawai ki ce rana ɗaya baki shuka itace ba, baki bata ruwa ba, bai girma ba, ki ce kawai zaki yi girbi. Ke ma kin san mummunan girbi zaki. Ko ki gan shi ya bushe a gona, ko ki gan shi ya faɗi, ko ki gan shi haka, ke ma ba za ki iya zuwa kusa da shi ba. Haka da in baki cire ciyawa ba ko macizai da waye da waye, ba za ki iya zuwa wurin ba. To abin da nake so mu duba game da tarbiyyar 'ya'ya maza shine tarbiyyar 'ya'ya maza da mata tabbas ya bambanta. Ya bambanta domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ina ga kamar abin da yasa iyayen suke haka kuma suke zo suke sa hankansu a tashin hankali shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba wa 'ya'ya mata biyu tarbiyya, watan 'ya'yansa da ya haifa ko kuma 'yan ƙannansa mata biyu ko 'yan uwansa da mata biyu ya ba su tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su taru da shi aljanna da shi kamar haka, kamar yadda ya yi wa, ya ce ka hatain, kamar hatain, kamar yadda ya wa maraya haka yi wa wanda ya wa ya tarbiyya. So ana bashi saboda ita mace akwai abubuwan da take buƙata na alfarma da ya fi na ɗa namiji, shi yasa ake maganar tarbiyyanta. Wani lokacin wani hadisi yana cewa idan bai wulaƙanta ta, bai zube tozarta ta ba, ya tare mata idanta daga abubuwa da take buƙata, za a bashi aljanna kuma kaman haka, kamar hatayin din da ya faɗa. To abin da ake nufi shine kin ga 'ya'ya mata misali yanzu, Hajiya Bilki, idan muka duba za ki ga 'ya mace tana bukatan pad idan ta balaga, tana bukatan pad.
Kayan kwalliyanta daban, tana buƙatar roll on, tana buƙatar takalmi mai kyau, tana buƙatar kitso, tana buƙatar hijabi, tana buƙatar abubuwa daban, tana buƙata.
Haka ne, haka ne.
Sa'an nan ita a yanayinta na halitta tana buƙatar abubuwa masu daɗi, shine yake boosting mata estrogens. Kin gane wannan?
Mm, mm.
Akan ɗan wannan kwaɗayin za ta iya lalacewa a doron ƙasa. Kin fahimce ni wannan?
Sosai kuwa.
Yawwa, wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda kiga abin da aka ce in ka daure akai ka musu tarbiyya za a baka aljanna, kin san tabbas akwai ilimantarwa a ciki kuma akwai kariya mai girman gaske a ciki.
Alaihi wasallam. Haka.
Wannan shine shi wannan ɗa namijin da wannan ya macen da ake buƙata. Kin ga ita ce za ta zama uwar al'umma, ita ce ake so a tsaftace mahaifanta dan za ta ɗauki ciki, za ta haihu, za ta yi kuma 'ya'yan tarbiyya.
Mm.
Domin mun tabbatar da cewa ba wa 'ya'ya mata tarbiyya kamar ka ba wa al'umma ne, ka ba wa al'umma ne tarbiyya. Mun gane wannan?
Mm.
So wannan abin da nake so ki gane shine a wannan tarbiyya da za a ba ma wayannan 'ya'ya mata, dole a kula su wajen yadda aka haife su, yadda kin ga tsarkin su daban.
Haka.
Kin ga saboda ita a kwayan halittar ta ma daban yake da kwayan halittar ɗa namiji. Kin ga idan mace aka haife ta yau ta yi fitsari yanzu yanzu a nan ta yi fitsari yau yau aka haife ta ta yi fitsari, ba za a watsa mishi ruwa ba, ba za a watsa mishi ruwa ba, za a wanke shi ne.
Haka. Mm. Mm.
Kin gane? Za a wanke wurin da yaro ya fitsari ne. Amma namiji kin gani idan bai kai wata 4 ba ana yayyafa masa ruwa ne.
Mm. Masa ruwa ne.
Kin ga bambanci? Wannan yana nuna miki kayan halittanta suna da ƙarfi sosai kuma dole a protecting ɗinsu. Idan baki manta ba, kwanaki can mun taɓa yin magana kamar irin upbringing ɗin ya macen, abin da ya kamata a mata.
Yes.
Kin ga da farko yana nuna alamun balaganta, zaki ga tana yawan kwaɗayi, zaki ga tana kyauta, zaki ga tana gaye, zaki ga tana abubuwa daban-daban da ba irin na ɗa namiji ba, tana wannan.
Mm.
To ire-iren wannan a wani lokacin zaki ga har tana rashin kunya, tana ji kamar za ta iya faɗa da mamanta, za ta yi waye waye.
Mm. Haka. Mm.
To kin ga ita ya mace kenan. The moment aka ja ta jiki, aka koya mata girki, in ta ce tana so ta ci kaza yau, a biye mata a yi kaza. Kin ga ita tarbiyyar ya mace gaskiya an kika kama lugan tarbiyyar ya mace babu wahala.
Haka.
Wallahi Hajiya Balki, tarbiyyar ɗa namiji ya fi wahala.
Ya fi wahala sosai kuwa.
Tarbiyyar ɗa namiji ya fi wahala, kuma ya kamata masu kallo su sani cewa ɗa namiji shi Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne akan wanda zai riƙe a ragamar gidansa, zai riƙe ragaman al'umma, domin akwai mulki a kansa, zai mulki, sa'an nan kuma zai riƙe gidansa a matsayinsa na uba, sa'an nan zai riƙe gidansa a matsayinsa na wanda yake waliyi, zai walitaka hatta na mahaifiyarsa.
Sosai kuwa. Wallahi. Mm. Mm. Haka.
Wata ran zai iya zama, sorry, zai iya zama wakilin mahaifiyarsa. Kin ga wannan yana cewa yana da wani tasiri wanda da ci da shayarwa da suturtarwa yana kan namiji ne, ba baya kan mace ba.
Mm.
Yana da cikin abin da muke fuskanta yau a tarbiyyar al'umma da lalacewan al'umma, saboda ba a tsaya akan maza ba, musamman mu Hausa Fulani.
Mm. Mm.
Idan kika je wasu garurukan zaki samu ɗa namiji zai yi shara, zai yi wanke-wanke, zai wanke kayansa, zai wanke na mahaifinsa, za ki ga zai fita ya je wurin sana'a. Most of the time za ki ga 'ya'yanmu, idan kika duba za ki ga 'ya'ya irin in suka zo kaman jami'a, za ki samu suna da wasu sana'a.
Haka.
Suna da wasu sana'a. To ire-iren wa'annan. Now a cikin kamar tarbiyya da muka faɗa na ɗa namiji, inda muke kau da kai, za ki ga yanzu misali kamar ɗa namiji ya ɗauki karan sigari ya danna a baki, sai ki ji wani, wallahi wani gidan dariya ma za a yi.
Haka. Haka ne?
So su wani ku ne da sigari yau?
Mm.
Idan shi ya je ya tashi, yawwa, kin gane, idan ya tashi misali ya kama hanya, ko kuma za ki gan shi yau an gan shi yana neman mace ko yana wayo, ba za fa a ce masa lokaci bai ba.
Eh, ba abun damuwa.
Sai ce su wani kenan an girma an fara nema.
An fara soyayya. Mm.
Daga nan bai kai ko ina ba, wani sai ki ga ya iya yi wa mace ciki. Kin gane irin wannan? Ba a kai ko ina ba sai ki ga yana sace kuɗin mahaifinsa yana kai waje. Ba a kai ko ina ba ya fara sace kuɗin makota yana kai waje. Haka za ki ga yaron kafin ki ankara ya duburbure, ya canza alƙibla a gidan.
Mm.
To abin da ya kamata iyaye su sani shine shi ɗa namiji, despite abin da muka faɗa a kaman upbringing ɗinsa na inda ya fara balaga, na farko mun faɗa muka ce zai fara jin yunwa, yana da son cin abinci sosai.
Mm.
In kika ce zaki sake shi a wannan lokacin, ki ce sakaka iya za su sake shi, yana da yawan cin abinci, zaki ga yana buƙatan abinci ci akai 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 akai, yana buƙatan ya ci abinci.
Haka.
Idan aka kuskura aka sake shi sakaka akan cin wannan, zai fara zuwa ko ina ne ya ci abinci ya goshi. Idan ya je wurin masu shaye-shaye zai ci, kuma a bashi shaye-shayen ya sha. Idan ya je inda za a je a koya masa sata zai je yi. Kin ga kin sake shi wa mutane a waje. Kin sake shi wa mutane a waje.
Mm.
Sa'annan lokacin da ya fara wannan balagan, ki a matsayin ki na uwa dole ki sa ido. Ki sa ido. Ya zaki ki sa ido? Misali a ɗaki inda yaron nan yake kwance, ya kamata ki providing ruwan da zai riƙa wankan tsarki.
Ruwa da zai riƙa wankan tsarki a ciki, dole ki provide maybe a irin warmer ki ajiye mishi, ba kullum kullum sai ya buɗe baki yana faɗa ba. Saboda zuwa masallaci, ki tattare masa a matsayin ki na uwa, mahaifinsa idan yana da rai ko yayunsa su tsaya in zai tafi masallaci, a koya masa zuwa masallaci da muhimmancin masallaci. Idan ya idar da sallah, wannan girmama iyaye a masallacin da ake "Salamu alaikum, sannu baba, ina kwanan ku, ina gajiya, lafiya lau baba," kaza kaza, an koya masa, ya fara sanin darajar mutum. Ana tafe ya san darajar iyayensa, ya san darajar makota, ya san darajar kowa. Yana tafe, ana tafe, ana tafe, sai ya zo ya fara wani abu. Idan ya yanayin balagan, sai ki ga ya zo ya fara faɗa, yana da son fushi, nan da nan ya fushi. Idan baki mai da hankali ba, ƴaƴanki a gida da ƴaƴan makota kullun duka, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. To abin da ake shine lokacin ba lokacin faɗa da haya gaga ba ne da ihu. In baki san wannan ba, ba zai taɓa picking ba. Zaki kira shi ne, kina bashi wannan girman. A lokacin kwakwalwansa na gaya masa fa ya canza yanayi, ya girma. Me zaki gaya masa lokacin? Zaki gaya masa a wane, ka san yanzu fa kai babba ne, yau idan muka kwanta muka mutu, kai fa zaka duba 'ya'yan nan. Yanzu fa kai wannan uwar Allah kaɗai ya san me zaka zama, amma dai ka sani ya shugaba, in zai zama shugaba baya fushi. An fi son ya ringa controlling din fushinsa, ya riƙa ai mama su ne kaza kaza, ai kai ne babba, kai za ka yi haƙuri, idan kai haƙuri za su bi ka, za su maka kaza, za su maka kaza. Kin ga wannan tarbiyya ne. Abu na biyo baya shine zaki ga yana mutunta abokanai modern gidansu. Iyayensa, uwa uba, ba zai taɓa mutunta su ba kwata kwata, bare mutunta su ba. Sai ki gani hankalinsa ko da yaushe hankalinsa yana wurin abokanai. Wani lokacin zaki ga baya shan sigarin, baya shan wiwin, baya shan drugs, baya komai, amma za a tura shi ya sata na baban shi ya je ya kai.
Ya kai musu kuɗin su.
Ya kai musu. Daga nan sai a ce, "Kai, wallahi yau ina feeling high, amma dai bani da abin da zan yi kaza kaza. Kai, bari je nemo maka kuɗi, nemo mana kuɗi mana wani." A yanzu kuwa sai je ya ɗebo a gidansu ya kawo. To abin da za ka yi a wannan lokacin, dole ka bincika su waye abokanansa, su waye abokanansa. Dole a binciki abokanansa. In dai har Allah ya taimaka a binciki abokanansa, kika taimaka wajen tarbiyyan abokanansa, wajen tarbiyyar abokanansa, to da ba haka ba.
Haka.
Kin gane? Shi yasa nake faɗa kullum yanzu a wannan yaro Aminu na misali da aka samu matsala da shi, kin ga ya bi social media. Kin gane?
Sosai ya bi.
Ya bi social media, ga abubuwan da suka faru, aka bi gabas da kudu, yamma da arewa. Ni da ni ne a matan shugaban kasa, a wannan abin da ta yi, da ko da an ɗauko shi, ba zan hukunta shi ba.
Haka.
Zan gaya masa ce ni uwa ce, zan ba shi shawarwari, in ba shi shawarwari, kuma in ba da kuɗin ce kuma da shi makaranta. Wannan zai sa masa tunani. Kin san tarbiyyar ɗa namiji ba gravity ake yin sa ba. Tarbiyyar gidana daban, na gidanki daban. Kin gane?
Haka.
Ita kuma a matsayinta na uwar al'umma, uwa ce ta al'umma gaba ɗaya. Kin gane? Uwa in aka ce 'ya'yanka ne, idan kai fushi da su ko da yaushe, sai ka tsine musu albarka. Sai ka tsine musu.
In rai ya ɓaci.
In rai ya ɓaci, sai kai ta tsine wa 'ya'yanka albarka.
Saboda yanzu yaran kamar malama, wato availability na waya, na internet ya koyar da yaran na rashin kunya.
Wallahi. Wallahi. Rashin kunya.
Kowane yaro zai iya tsayawa ya kalli shugaban shi, ya kalli iyayensa, ya musu abin da tsakani da Allah kuwa.
Eh. Iyayensa. Yanzu da muna da kunya, Hajiya Balki, da muna da kunya. Idan na ga mamanki, mamana ne.
Haka ne.
Abin da ba zan iya wa mahaifiyata ba, wallahi wallahi ba zan yi wa mahaifiyarki ba.
Haka.
To yanzu babu wannan. Yanzu ki duba ki gani mutane bayan wannan da aka zo, bayan wannan yaron yayi wannan abu, okay, yayi, in ma ta yi kuskure, kama shi an yi wa, ai two wrongs cannot make a right. Two wrongs can never make a right. Despite yayi, na imani da Allah, wallahi iyayensa ma ba su ji daɗin abin da yi ba. Na imani da Allah, wallahi ba su ji daɗin abin da ya yi ba.
Ina kuwa.
Okay, yayi kuskure. Ni da ina faɗa, inda ni ne, wallahi inda ni ne, tabbas in aka kamo shi, aka kawo shi misali, zan zo masa gargaɗi, zan zaunar da shi in ba shi shawarwari. Wata rana kai ne shugaban ƙasar Najeriya in Allah ya ga dama. Wata rana wataƙila kai malami ne, wataƙila kai gwamna ne, wata rana kai kaza. Yanzu tsakani da Allah, goben aka baka matsayin shugaban ƙasa, kai aka maka haka, zaka ji daɗi? Laraba suna faɗa wani abu, suka ce kama tudini tudanu kama fa'altu tujza. Duk abin da kai shi ake maka a rayuwa, shi zaka girba. Kai yanzu zaka ji daɗi a ce yau mahaifiyarka ce matar shugaban ƙasar Najeriya aka mata wannan?
To ai malama, maybe an yi tunanin ba an tsananta ɗin ba. Kin gane, in ba an ɗan yi wani barazana for once ba, abun zai ci gaba ne. Because abun ni to me dai ni gaskiya I'm not in support of what ta yi da kuma I'm not in support of abun da yi.
Eh.
Amma dai rashin kunya bayi da wani abun da zaka iya wannan ɗin shi.
Ba shi ta Yawwa, shi yasa na faɗa ai Balki, na ce inda ni ne.
Yawwa. Tsakani da Allah.
Kowa da irin tarbiyyarsa, watakila yaranta ne yake ɗiban kwakwalwansa, Hajiya Balki. You understand what I mean? Yaranta. Yanzu ba muna faɗa ba, yanzu yaro idan ya zo yana dukan ƙarshe, muna faɗan tarbiyyar 'ya'ya maza ne da yadda suke jin kansu. Abin da nake so al'umma su gane kenan, masu kallo su gane yadda yake jin kansa. Mun faɗa na gida, idan ya tashi lokacin da ya fara balaga, yana jin wannan high ɗin, ya kai wannan stage ɗin, yana jin shi wani ne, yana ji, zaki ga ya fara fushi, ya fara dukan mutane, zai riƙa fita, abokanan shi sun fi mishi daraja. A lokacin baya ganin darajar iyayen.
Me na faɗa da farko? Sai na ce iyayen su ja shi a jiki lokacin, su gaya masa mahimmancin sa al'umma. Idan yayi haka ba zai tasirantu a cikin al'umma ba da za a daraja shi. Kin ga in aka yi haka za ki ga ya sauka. In ɗanki ne a gida za ki ga ya sauka. To a matsayinta na uwa, da haka ta masa, wallahi da ta ƙara masa wani ilimin da shi ma zai ba wa al'umma. Kin fahimce ni? Duk abin da suke tunani cewa ita uwa ce ta haifi wanda ya fi sa.
Ƙara mishi girman kai, ya ce ai an yi pampering ɗin shi.
Yawwa, kin gani?
I'm sure wannan power ta yi amfani da Allah.
Madalla. Yawwa, power ne.
Dan zai iya koma, malama, ya sake cewa an mishi, eh, an hora.
Madalla. A mishi kaza, eh, fa dai kaza kaza. Good.
Wallahi, so shine.
Abin da yake sa nake so ki gane kenan. Now a matsayin ta na uwa, there are so many ways ake correcting yara. So many ways ake correcting yara. Yara nawa ne suka yi ta'addanci a doron ƙasa kuma suka zama haɗaɗɗu? I could remember vividly. Ni na ce yaron ma yanzu ya rasu. Wata rana ana renovating mana wani estate da na zauna, bana mantawa. Ashe yaran nan dukkan su masu renovation ɗin nan yan daba ne. Ashe dukkan su yan daba ne. Idan suka zo renovation, ni a gidana suke ajiye kayan da suke painting estate din, suke waye waye.
Kayan aiki.
Zan ba su abinci. Kin fahimce ni? Zan ɗauki abinci kullum ne nake ba su har suka gama renovating din nawa suka tafi na wasu, a gidana suke jin lunch. Su biyar, bana mantawa. Sai su zo su ci lunch din su. Wata rana ana zaune, akwai hand gloves na wani kafinta da yake gyara da shi. Sai suka ce da Allah suna so su sa hand gloves din za su yi aiki. Sai ya ce musu, dan Allah in kuka sa hand gloves ɗin nan, in kuka sa hand gloves ɗin nan, kar ku zo ku je ku bata muku, ajiye min a inda zan ɗauka. Sai suka ce to. Washe gari ko ile hand gloves ya bata. Shi tsoho ne da shi, baba ne ya zo. Sai ya ce musu, a wane, ina hand gloves ina da nace muku ku kar ku batar min kaza kaza kaza?
Kar ku ɓata.
Sai suka ce, a baba ka duba can, a baba ka duba can, kaza kaza. Suka fara wani iri. Sai baba sai ce, ba na son rashin kunya nan, sai da na gaya muku wannan abu na siye shi da tsada, na gaya muku kar ku mu wasa da shi. Kai baba kaza kaza. Abu da ya zama faɗa. Kin san a wannan lokacin ni ina cikin gida ban sani ba. Yaron nan kafin ki ankara ko ya fito da wuka. Kafin ki ankara, Hajiya Bilki, ya fito da wuka. Aka zo, wallahi wallahi ki rubuta ki aje, duk mazan estate ɗin babu wanda ya tsaye da shi, babu wanda ya iya tsaye da shi. Yana nan jikin shi na bari, ashe dan ƙwaya ne. Can sai aka kira ni da ihu, aka kira ni da gudu. Sai na fito, ina fitowa kallon su kawai da na yi, sai mai da wukan, sai ya tsuguna ƙasa, sai ya ce, dan Allah mama ki haƙuri. Abinci kawai abin da ya haɗa da su kenan. Ban san shi ba, ban san shi ba. Kawai sai ya ajiye a ƙasa, sai ya ce, dan Allah mama ki haƙuri. Nace, habawa ne, habawa ne, yanzu da mutuncin ka da kimar ka da darajar ka, ya za ka yi haka?
Haka.
Sai nace, ka ba shi haƙuri, ka ba baba haƙuri. Wallahi ya ba baba haƙuri. Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe ni. Baba ya ce, hajjiya na gode, ki ka yi haƙuri ka yi kaza. Yanzu kin gani, ɗa ne ba nawa, ban san inda ya fito ba. Abin da ya haɗa ni da su kawai aikin estate ne.
Haka ne. Ai kamar 'yan daban da muke na 'yan shaye-shaye, na 'yan wannan ɗina, wanda gashi nan dai ba wanda ya sai tunkare su, amma na je gare su zan iya musu magana, za su saurara, ba don komai ba saboda hanyar da nake bi wajen lallaɓa su, ina mentoring su yadda ya kamata.
Abin da ya haɗa ni da su kenan. Kin gane? Madalla. Kin gani? Wannan shine Allah ya karrama ɗan adam. Good. Good. So shine ni idea ɗina. Da ni ce, wallahi da ni ce matan shugaban ƙasa, da ba haka zan masa ba. Da ba haka zan masa ba. Watakila sai ki duba ki gani, watakila tarbiyyar makaranta ne. Na imani mahaifinsa ya magana bai ji daɗin abin da yaronsa yi ba.
Ba zai ji ba mana.
Kuma yaro ya roƙa bai ji daɗin abin da ya yi ba. Ƙarshe za a ce kawai an yi amfani da ƙarfin mulki, amma ita uwa ce. Na yi imani da Allah ƴaƴanta ba za su yi ma wani haka ba. To watakila ba tarbiyyar da ta yi wa ƴaƴanta ba kenan. So kuma na yi imani, ni na san iyayensa su ma za su ba su ji daɗi ba. Wannan kuma ya zama darasi ga saura. Amma kin ga abin da ya faru bayan an yi wannan, suka fito da masu ce munafuka, da masu ce kaza kaza ana ma.
Masu waƙoƙi.
To kin gani irin su kenan.
Shi yasa malama, a ƙarƙashin wannan abin da ke so mu duba iyaye wajen tarbiyya na maganan handset da irin social media da yara suke bibiya da wanda suke buɗewa.
Don yaro ya yi kusa. Na'am. Na'am.
Domin it's very important gaskiya iyaye su rinka bincikan wayan 'ya'yansu. Wallahi ni a gani na ina gani yaro na bai wuce in bincike shi ba. Wani lokaci nakan rage strength ɗin shi ma, in karɓe wayan shi na sati guda. Sai in ɓoye, in riƙe ya bi ni sai ya yi ladab ya dawo duk ayyukan da da bai min ba, ya yi wanki, in sa duk abin da na sa shi zai yi.
A
Saboda me yasa? Saboda waya. Ina following ɗin abubuwan shi, zan karɓa, zan duba, zan yi wa in ce ba ni password ɗin wayanka, once in a while ana duba. Saboda wannan ƙarfin social media, wane ya yi status wa yanzu bidiyon da yake fitowa, malama, na yara ƙanana suna waƙe-waƙe, suna zaginta, suna waye, ina iyayensu?
tarbiyya ya koma. Ƙanana fa, ƙanana.
Ƙananan yara, ina iyayensu?
Wannan wani irin tarbiyya ne? Wani irin tarbiyya ne? Ba ki sani ba, ayan da kika gani yanzu wani ne zai sa su. Yara ƙanana ba su shekara 7 ba, shekara ta, ina tarbiyyar mu zai je? Ina tarbiyyar mu? Duk lalacewa dai, duk lalacewa dai sun mulke mu.
Gaskiya.
Duk lalacewa da sun mulke mu, that we should know. Ke ban da maganar mulki a babbar magana ma, matan shugaban kasa ne ko shugaban kasa ne, forget about that ma, ba uwa ce.
Mulki ma. Shugaba, shugaba ce Wace?
Kuma na yi imani da Allah, duk lalacewanta, idan ka zage uwar wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zage naka ne. In ka wulakanta iyayen wani, ka wulakanta naka.
Haka.
Ina ranan da za a zo wata rana an wulakanta ka, kai ma an fito da wannan aka ce kai ne kuka yi abin da yana taking record. Idan ya shiga, ya shiga. Nan wata mun kawo wata yar cyber security a nan kwanaki can ta faɗa, idan ya shiga record, in ba ya crushing ba, yana nan a record for life, yana nan a record. Wata ran kana so ka zama shugaban kasa, kana so ka zama wani abu, aka fito maka da wannan record din, baka da mutunci, ba za ka iya riƙe al'umma ba, ya za ka yi?
Sosai.
Then lokacin hankali ya riga ya zo maka, kai kana tunanin ba za ka yi ba. Wuri ne na rashin kunya, koya wa yara rashin kunya, ta'asar da ake na banza da wofi. Mu kuma mun sani Hausa Fulani musulmai mun san mu da mutunci, mun san mu da kima, muna da tarbiyya.
Sosai. Sosai.
Hajiya Bilki, muna da tarbiyya. For how long za mu bi kawai dan Yahudu da Nasara sun introduce mana wannan abu, ba za mu yi amfani da shi ta hanyar zai amfane mu ba, sai mu dinga destroying din rayuwar mu? For how long?
Haka.
Wannan kamun Allah ne.
Sosai.
Kama shi aka yanzu, yana cikin makaranta har kwana 5 ba a san an kama shi ba. Aka kama shi. Wannan na duniya kenan. Ina ga ka cuta mutum, ka zalunce mutum, ka je gaban Allah ba za ka iya defend ba, a ƙwace ladanka a bata, ya za ka yi?
Sosai.
Tsakan da Allah fi, let's talk to ourselves, let us talk to ourselves. Komi yanzu kina magana, idan you are not careful, kawarki ne, aminiyanki ne, yar wanki, ana taking record of it, sai a yi recording can saboda a blackmailing ɗinki da shi. Haka fa ake yi, sai a blackmailing ɗinki.
Sosai.
For how long za mu je da irin wannan rayuwar? So gaskiya kamata mu duba, that is for it. Sannan abin da ya kamata mu duba kuma a tarbiyyar 'ya'ya maza, tsafta is important. Tsafta da muke magana, ɗakin 'ya'ya maza yawanci zaki same su wallahi ba sa shara, ba sa wanki. Kuma sai muka ɗauka cewa aikin cikin gida is normal.
It's normal. Mm.
Aikin cikin gida, ba za a iya yin aikin cikin gida a sa magana kaman mu sa 'ya'yanmu maza su mana ba.
Mm. Mm.
Komai sai a ce mace ne ta yi. Yaro zai ci abinci, kwanan da zai ɗauka ba shi da wannan tarbiyya ya je ya kai. Mahaifinsa zai ci abinci, ya ji ba zai ɗauka ya kai ba, sai a danna miki kira ki zo ki ɗauka. Shi daban ne da ita wajen tarbiyya.
Mm.
Kwanan mahaifinsa ne ba zai iya ɗauka ba.
Mm.
Za ki samu ki zai zo, shi yana kwance a falo yana gari ana gaishe shi, yana kallon baban shi, yana wannan wayan da hannunsa na kai, ba zai gaishe shi ba. Ke a matsayin ki na uwa ba za ki gaya masa cewa mahaifinsa ya zo ba? Ba zai iya wannan ba. Yana zaune, a sa masu aiki su wanke mota, yana zaune, zuciya ya gama mutuwa. Ba gashi muna fama da mutuwan zuciyan ba?
Sosai.
Ya je rubuta exams a school bai iya ba, za ki je ki faɗa a kai, ki faɗa ki ce an taɓa yaro. Shi malamin da haka yi da rashin mutunci zai kai wannan matsayin?
Mm. Ba zai ga inda yake ba.
Ke yanzu a wannan kina tunanin cewa ɗan da zaki mutu ki bari irin wannan yaran za su miki tarbiyya rayuwa? Ba za a yi wannan ba.
Za su maka addu'a babu.
Za su maka addu'a, za ki bar musu wani tarbiyya da za a yi alfahari da shi? Ana zaune a kwana a tashi, wannan same yaran su ne za su zo su yi aure su zama mazan mutane.
Haka ne.
Shi yasa in aka waye gari kin ga ba sa iya riƙe mata. Kin ga suna iya rikewa ne?
Babu. Babu.
Ya girma yanzu, a gidansu bai san tausayin uwarsa ba balle na mahaifinsa, bai san tausayin kannansa ba, bai san tausayin yayinsa ba.
Temper na kusa. Mm.
Kin gane wannan?
Haka ne.
Ya zo, ta yaya zai je da tausayin mata?
Ko kusa.
Just tell me, ta yaya zai tausayin mata? An zauna, a'a, ya yi me sunan shi, ya yi ass down, ya yi gashi, ya yi dada, yana tafiya tafiya nan kamar na gurgu, yana karkarda kafaɗa, yana wani karkarda kafaɗa, yana tafiya na kamar gurgu.
Mm. Ya yi dada.
Ah, sulukumani kenan. A'a, girma ne haka, kina dariya kina murna. Wannan ne abun murna?
Wallahi.
Saboda girman Allah, wannan ne abun murna? Sai ya zauna a ɗaki bai tafi sallah ba, ba abin da ya dame ki. Magabata mata, magabata raka ƴaƴansu suke yi hatta bakin masallaci su je. Yawancin magabatan nan duk abin da suka koya a wurin wa suke koya? A wurin iyayensu mata majority suke koya. Ke me ake koya wurin ki?
Haka ne.
Kallon fim shi ne ake koya wurin ki?
Mm.
Series yaran ki za su koya?
Mm.
Yawon biki da tsalle-tsalle da bai shine ba shine shi ne yaran ki za su koya?
Wallahi.
Da fada ki je ki bi su ba su tsaya ba, shine wannan? Ki koya musu ƙarya, ki koya musu ha'inci, ki koya musu zalunci, shine wannan ci gaba? A mutu yaran nan ba su iya ba, ko sana'a ba su iya ba, sai dai su sata. Yau a canza musu waya, gobe a canza musu waya, jibi a canza musu waya.
Haka ne.
Baban su ya ajiye kuɗi, sun iya buɗe safe su ɗauka. Gonan baban ya tuna, in talaka ne ya yi gonan shi, yara su je su sace abincin gona su yi. Ba isa ajiye kaza a gida ko agwagwa ko talotalo ba isa, sun kwashe sun siyar. Wannan shine tarbiyyar namu.
Mm.
To in ba mu gyara ba, kanmu muke ba. Yau mun dawo muna son mu samu shugaban ƙasa na gari.
Haka ne.
Eh, ba muna zagin wayannan ba, mun zage su ai.
Mm.
Mun zage shugaban kasa, mun zage gwamnoni, mun zage yan majalisu, mun zage sanatoci, mun zage kansiloli, mun zage ciyam, kowa muna zagi. Wayannan new generation din da muke koya musu zagin, wayannan new generation din very scary su din ne.
I'm telling you. The very scary ones. Wallahi.
Kuma a lokacin watakila Allah ya ban mu da jarabawa, kin tsufa kina kallon a taimake ki ya zama worse than what you think lokacin.
Wallahi. Wallahi. Wallahi tallahi. We are sitting a time bomb.
That is it.
Wallahi malama.
Kai yanzu kai da kake magana kake zagin shugabannin ƙasa, kake zagin wai, ka taba zama kai tunani cewa menene a gaban ka?
Wallahi.
Ka taba zama kai tunani?
Taba ki, let's look at this. Ka taba zama ka yi tunani menene yancinka, menene tsiranka a cikin rayuwa? Ka taba tunani? You have never thought about it. Baka taba zama ka yi wannan tunanin ba. Sai a zo wanda yake satan ansa a makarantar shine zai zama mana shugaba. Wanda yake zuwa saci kuɗin baban shi, aje a bashi accounting, a bashi accountant, ko aje a bashi wani ya yake Ministry of Finance or something. Ki duba kuɗin mutane, zai tsira? Zai tsira? Da wa'annan ne su ne za su zama mana, ana cewa matasa su tashi, matasa, wa'annan matasan ne shine za mu yi alfahari da su. Wa'annan matasan da suka je yawo, suka je suka samu yadda za a je a yi wa wannan ciki gobe, a yi wa wannan ciki jibi, a yi wannan ciki a titi. Matasan da suke zagin iyayen mutane, kana jami'a kana zagin uwar wata, ka fito baka da kunya. Tsakanin da Allah, a wannan kawai Allah subhanahu wataala yana ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Idan aka tsaye da kai aka tambaye ka game da wannan a gaban Ubangiji, yaya za ka yi?
Haka ne.
Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah.
To yanzu malama, gashi dan na ga wannan mandu'i ɗin yana ɗauke da wannan abubuwa mai yawa, domin na ga a research ɗinki yadda suna yake tasiri ga wannan.
Maudu'i. Abubuwa da dama.
So ina ga insha Allahu masu kallo da sauraron mu, wani sati sai mu ɗaura akan wannan abu kafin mu tafi ga wani wannan kuma.
Insha Allah.
Malama, Allah Ubangiji ya saka, Allah mai da ke gida lafiya.
Amin, amin.
Aka ce wai kukan kurciya Jawabi ne.
jawabi ne.
Saboda haka matasanmu, dan Allah mu gyara hali domin mu samu kyakkyawar rayuwa. A kan wannan waje nake cewa ma'assalam, ni Bilkisu Abubakar Sambo da Malama Juwairiya muke cewa sai wani